Tabbatar an sharewa wannan al'umma ta Tsamiya Babba kukan da take na shekara 3 babu wuta saboda so wannan aiki aiki ne na mai girma gwamna, shi aka kai wa kuka, kuma mutum ne kamar yadda al'umma kuka sani, mutum ne mai sauraron koken al'umma, mai jin tausayin al'umma. Ga shi an yi wannan koke yau, ina ji a ƙasa da kwana 10 ga ɗaya daga cikin alkawari. Bala Ɗanbatta, manajan darakta na Rural Electricity Board, hukumar samar da wutar lantarki a karkara.
Wannan taron kusan za mu ce kai ne ka tara shi, za mu so mu ji me ya tara ma.
Ya wannan taron mai girma gwamna ne ya tara shi, ni ɗan aike ne. Mutanen wannan mazaɓa ta Tsamiya Babba sun gabatar da kokensu ga mai girma gwamna, kuma kamar yadda al'umma suka sani, mutum ne mai jin koken al'umma. A lokacin da mutane suka gabatar da wannan koken, yake ji ba su fita daga inda suka kai gabatar da koke bai kira yake tambayar me ake ciki. Na gaya masa abin da na sani, ya ce to duk abin da ake ciki lallai a zo a duba a tabbatar an sharewa wannan al'umma ta Tsamiya Babba kukan da take na shekara 3 babu wuta saboda so wannan aiki aiki ne na mai girma gwamna, shi aka kai wa kuka, kuma mutum ne kamar yadda al'umma kuka sani, mutum ne mai sauraron koken al'umma, mai jin tausayin al'umma. Ga shi an yi wannan koke yau, ina ji a ƙasa da kwana 10 ga ɗaya daga cikin alkawari ya cika, kuma in Allah da kwana wata shekara 3 nan da aka yi ba wuta, yau ga ta wuta. In Allah da muna sa ran kamar yadda aka kawo inji na transformer aka ajiye, mutanen Kano Distribution Company za su zo gobe, za su gama duk aikinsu. In Allah da muna sa ran a gobe mutanen Tsamiya Babba za su saba.
To baya ga akwai wasu yankuna da suke da waɗannan ƙalubale, wani tabbaci ake da su ma za a
Tabbaci shine girma gwamna kullum mai sauraron koken al'umma ne. Sannan dama gwamnatinsa gwamnati ce da ta zo da niyyar za ta yi wa al'umma aiki, kuma duk da matsaltsalu da aka ci karo da shi a farko da shari'a da fitintunu na shedanci kala-kala, wannan bai sa mutanen jami'an gwamnati da shi gwamna ya yi ƙasa a gwiwa ba. Aiki ne ga shi nan, idan ba a yi a can ba za ka gani ana yi a can. So inda ma ake da wata buƙata irin wannan bata je ba, mutane su kwantar da hankalinsu, cikin lokaci mai kucin lokaci kankane in Allah da za a samu waraka mai kyau a abin da ya shafi ci gaban al'umma da samarwa da al'umma ababen morewa rayuwa.